Alkar Imam Hassan Almujtaba alaihi salam, unguwan ba Saminaka, suke gabatar muku da waƙar Maulidin Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi mai suna Kasaita, wanda za ku saurare ta daga bakin Yunusa Saminaka. Sha saurare lafiya.
Sunan wanda ɓuya ta sace bayyanarsa, sannani na bayyanarsa shine ɓuyansa, wanda babu farko nasa babu ƙarshensa, babu zamani Allah babu makaninsa, da a ce yana da iyaka a ƙudirarsa, da dole a samu makani da zamaninsa, da ya zama fararre ne a lamarinsa, da dole zam karewa lamuransa. Sarki ya tabbata nan gumma rashin iyaka, wanda ya yi iyaka baya cikin iyaka. Shi ya sa sanin masana ya gaza ya sanka, shi ya sa ganin ganne ya gaza ya ganka. Ya ilaha ya makaɗaicin dukan kaɗaita, shi ya tsarkake kasara da tsarkin kaɗaita. Dole sai dukan kasara ta zamo kaɗaita, sannan ila zai saurara ya waiwaita. Baka cewa gurin da san baka sani ba, in ba ka samu wanda shi ya san gurin ba. Ba ka shiga daji na sanin jallarabba, in ba ka shuɗe hadarar Muhammadu ba. Sallama nake annabi a alal mukami, sallama nake ya tushen dukan nizami, sallama nake yi wa matattarar mukami, sallama nake ya sirrin dukan imami, sallama nake yi wa akwai tinkan babu, sallama nake wa mabuɗin dukan gaibu, sallama nake yi wa an ba'ul gaibu, kai kadai ilahi ya kirawo ka habibu. Sallama nake yi wa manzo dan adana ne, sallama nake wa yasin fil qur'ani, sallama nake wa tawasin fil qur'ani, ya ubangida ga hawamin na qur'ani. Sallama nake ɗaha ubangida ga tsuri, sallama nake ya mai kitabul maskuri, sallama nake ya mai rakin manshuri, sallama nake ya mai bahar masjuri, sallama nake maka manzo mai baharaini, sallama nake mai lu'ulu'u da murjani, sallama nake mai ƙofofin yaƙini, sallama nake mai kogi na irfani, sallama nake ya mai riga da wuya, sallama nake mai wando irfaniya, sallama nake ya mai kambi na shirya, sallama nake mai ɗamara ta soyayya, sallama nake ya mai mayafi na haiba, dukkanin hijaban haiba a nan su ba. Sallama ga wanda ba a san wane ne ba, shi kwa duk halitta ba wanda bai sani ba. Sallama nake ya mai takalmi na takawa, sallama nake ya tsayuwar dukan tsayuwa, da kai ilawe farkon dukan farawa, da kai ya karkare dukkanin karkarewa. Sallama nake ya mai tafi na baiwa, sallama nake gunta sukar da ke rabawa, sallama nake mai kyautar da tafi wawa, sallama ga taska wacce tafi karkarewa, sallama nake ya mai mukamul mahamuda, duk kamar tabobi a gurinsa an kagada. Sallama gurin wanda ya koyar da ibada, sallama gurin ruhin dukkanin ibada, sallama nake yi wa Ubangidansu Dauda, sallama nake mai rigar da ba ta dauda, sallama nake sirrin dukkanin kiyada, sallama nake kun nasarar da ba saranda, sallama nake ya mai rijiya ta Zamzam, sallama nake annabi jikan Ibrahim, sallama nake ya manzo Abul Qasim, sallama nake ya kaka a gurin Ka'im, sallama nake siradikatil jalala, sallama nake ga mai hijaban jamala, sallama nake ga mai hijaban jalala, sallama nake afdal khalqi indallah, sallama nake ga uban Ummul Hasanaini, sallama nake maka kakan Hassan Husaini, sallama nake ya mai awwala imani, sallama nake yi wa Sadiqul Amini, sallama ga mai alimu durru da yakutu, sallama ga mai kyautar mukamul malakutu, sallama ga mai jabarutu da lahutu, kai kake da hadara ba harafi da sautu, da sanka ne ilahi ya tsayar da al'arshi, da izininka ne mala'iku suke tashi, da sanka rabbi ya halittu da ƙudurar shi, kai ka tsara tsakanin sammai da al'arshi. Sallama nake ya kudura a cikin kudura, duk ma'aikatan Allah kai suke saurara, dukka arifai ɗaha da kai suke gadara, ɗa'ifu na ma'aikai ne suke kirara. Sallama nake a gurin mai gidan Khadija, sallama ga shugaban baki da fari harja, sallama nake mai tsirar mu duka danja, sallama nake gunka Muhammadu Siraja. Kai ne bismillahi cikin Alkur'ani, ma'ana masada gun Allah mannani. Fassara ta Allahu Muhammadu za ka gani, ku tambayi masana haka ne yaren irfani. Sallama nake wanda ya zamto wa shita, na dukkanin mukamai kana da dukan daraja. Ya matattara ya tushe na duka hujja, duka mai tunanin ya san ka to ya canza. Kai ka zo da labarin kaunukan aita, kai ka zo da yadda aka yi an ka halicce ta, kai ka zo da zance na gabanta da bayanta, daga jin batun zance ne na wanda ya yi ta. Ya nabi kukan da na kawo gare ka, gwamnatin Buhari ba ta san mabiyanka, tana ta karkashe mu da yin izgili gare ka, da izgili gurin mahalicci Ubangijinka. Yanda kai wa ashabul fili kai gare su, yanda kai wa adawa rabbi karka bar su, yanda samudawa kai tsawa gare su, ya ilaha kai musu da dukan mataimakansu. Ka taimaki El-Zakzaky da duka haddafinsa, ya ilaka har haɗa kan duka mabiyansa, ka tabbatar da mu a wila'ar da mai gare sa, ka ba shi nasara gwamnati kafira ya rusa. Domin wanda ka kira shi da nabba'il azimi, wanda kake ce masa siratal mustaqimi, wanda ya zamo limamin dukan imami, ƙofar zuwa ga matattakalar mukami. Dukkanin fitintunu ilaha ka tsare mu, kar ka bari shedan yayi nasara gare mu. Kai gafara iyayenmu har da kakanninmu, da darajar wila'a ta Ali shugabanmu.
اللهم صل على محمد وآل محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد وآل محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد وآل محمد عدد كلماتك وعدد معلوماتك، صلاة لا نهاية لها ولا غاية لأمدها. والسلام عليكم ورحمة